Sharhin jaridun na wannan mako zai soma da jaridar La Griffe, wacce ta ruwaito cewa da alama an yi tuya an manta da albasa a yayin bikin ranar jamhuriya karo na 63 da ya gudana a makon jiya. A jajibirin wannan rana, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya yi jawabi ga al'umma kamar yadda abin yake al'adance, inda ya taɓo mahimman batutuwa da dama. To sai dai akwai wasu batutuwan na daban da shugaban bai yi magana a kansu ba. Jaridar ta ce idan aka bi diddigin jawabin na shugaban ƙasa, za a gane cewa bai taɓo batun tantauna rigingimun siyasa ba da kuma maganar mutunta mahimman 'yancin ɗan adam da ke kunshe cikin kundin tsarin mulkin ƙasa da sauran dokokin ƙasa da ƙasa. Jaridar Le Hérisson ta ce bikin Difangla ya shiga kundin tarihin sallar jamhuriya ta 18 ga watan Disamba, domin bikin ya ƙayatar sosai, faretin soja da na farar hula sun burge kowa fiye da yadda aka saba gani a can baya. Kuma inda abin ya ƙara ba da shawa, shigowar jami'an tsaron Garde Nationale mata, inda suka rinƙa rera waƙar Mangu Sarauniya ta Lugu. Jaridar ta ce sosai Garde Nationale mata suka gwada bajinta a yayin wannan biki. Jaridar Niger Inter Hebdo ta bayyana cewa shugaban ƙasa ya jagoranci taron zaman lafiya a garin Difa, inda dukkan masu bakin faɗa aji a karkara suka haɗu a kan teburi guda a ranakun 19 da 20 ga watan Disamba da nufin samar da maslahar rigingimun da ke tsakanin manoma da makiyaya. Jaridar ta ce taron ya fara da yin bitar alƙawulan da sarakunan gargajiya suka ɗauka a can baya, tare da zaƙulo matsalolin da ke hana ruwa gudu wajen cimma gurin da aka sa gaba. Jaridar Le Nouveau Républicain na cewa mummunan al'amarin da ya faru a garin Tera alama ce da ke fayyace girman cin mutuncin da Faransa ta yi mana mu jama'ar Nijar. Kuma martanin da ministan tsaron Faransa Florence Parly ta mayar wa shugaban ƙasa Mohamed Bazoum a hirarta da jaridar Le Journal du Dimanche, inda cikin siga irin ta rashin ɗa'a take cewa wai sun gudanar da binciken cikin gida kuma sun fahimci cewa cikin yanayi irin na mahaukaciyar tarzomar da sojojin suka fuskanta, sun gwada ƙwarewar da ta dace kuma sun ɗauki matakin da ya daidai. Jaridar ta ce shin a nan ana nufin kisan masu zanga-zangar shine matakin da ya daidai? Akwai alamar raina al'ummar Nijar a wannan al'amari. Wato dai ya kamata shugaban ƙasa ya gane irin abotar da yake cewa yana alfaharinta da Faransa. Saboda haka ya zama dole Faransa ta roƙi gafara wajen jama'ar Nijar. Ba za mu yarda a kashe mana yara ba, kuma a zo ana nuna mana renin wayo. Jaridar Le Monde Aujourd'hui ta ce, duk da yadda jama'ar Nijar ta yaba da kamun ludayin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum a ranakun farkon ɗarewarsa karagar mulki, sannan a hankali wasu alamu na nunin kansu haɗe da tsohon shugaban ƙasa, wanne shi a zamaninsa kamun ludayinsa ya haifar da ciza yatsa a wajen 'yan ƙasa. Jaridar ta ce to a yau Nijar na fama da ɗimbin matsalolin da ba za a iya rufe ido a kansu ba. Jaridar L'Eclosion ta bayyana cewa ɗabi'ar take hakkin jama'a ta fara samun gindin zama a Nijar sakamakon wasu tarin matsalolin da ake fama da su a wannan ƙasa, cikinsu har da matsalar tsaron da ta hana wa al'umma morar abubuwa da dama na rayuwar yau da kullum a yankunan da ake cikin zaman ɗarɗar.
Inda hatta samun gudunmuwar ƙungiyoyin fararen hula ke wuya, kamar yadda kakakin musamman na hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da haƙƙin ɗan adam ya bayyana a yayin rangadin da ya gudanar a nan Nijar. Kuma a cewarsa, ya lura da yadda dalilan siyasa suka fara haddasa toyewa jama'a 'yancin gudanar da zanga-zanga, lamarin da hatta su kansu 'yan farar hula bai bar su ba, ma'ana ana cikin wani zama irin na marina. Jaridar ta ce kakakin hukumar kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya a bayanansa ya yi kiran 'yan siyasa su sake komawa kan teburin sulhu a ƙarƙashin kwamitin nan na CNDP, tare da ƙarfafawa kwamitin gwiwa ta hanyar dokokin da za su ba shi damar zartar da shawarwarin da aka tsayar ba tare da wata inda-inda ba. Jaridar Le Courrier ta ruwaito cewa ƙura na shirin turnuƙewa a jam'iyyar MNSD Nasara, inda rassan jam'iyyar suka fara tada ƙayar baya, abubuwa na neman lalacewa Sani Umaru, inda a nan Yamai da jihohi ake ta nuna rashin gamsuwa da kamun ludayinsa sakamakon yadda yake nuna bambanci a tsakanin 'ya'yan jam'iyya, saɓanin ƙa'idodi da dokokin da aka kafa jam'iyyar MNSD a ƙarƙashinsu. Jaridar ta ce tuni wasu daga cikin rassan jam'iyyar suka fara shawarar ficewa su bar wa Sani Umar jam'iyyar, cikinsu har da wasu 'yan majalisar dokoki da manyan jigajigai da ke ganin rashin dacewar takun Sani Umaru a bisa la'akari da yadda a yau abinci kawai ya sa gaba, sannan komai nasa cikin hazo yake gudanar da shi, kuma da alama wannan matsala na shirin jijjiga jam'iyyar wacce idan ba a yi hatara ba ta kama hanyar watsewa. To a nan za mu tsakaita da sharhin jaridun labari na wannan mako kenan, da fatan za a kasance da mu a wani satin na gaba domin jin wani sabon sharhin da yardar Allah.